To shin ina ne haddin al'aura? Dangane da mace, mun riga mun karanta a baya, dukkan mace al'aura ce. An gane? Dukkan mace al'aura ce, sai ta rufe jikinta duka. To shi kuma namiji fa, ina ne haddin al'aurarsa? Shine abinda malamai suka yi saɓani cewa shin daga cibiya ne zuwa gwiwoyi? An fahimta? Duka wannan al'aura ce? Ko kuma a'a, a sau'atan, al'auran mutum kaɗai shine al'auran. Don haka cinya ba al'aura ba ce, saman al'aura zuwa cibiya wannan shi ma ba al'aura ba ce. Ina fata an fahimta. Abinda malamai jumhur suka tafi a kai, kuma wanda shine ya fi rinjaye, shine cewa wato wanda kuma dukkan almazahibul arba'a suke kai, shine wajibi ne ga namiji idan zai yi sallah ya suturce daga kan ƙasan cibiyarsa zuwa saman gwiwarsa. Idan na ce ƙasan cibiyar, ina nufi daga ƙasa da cibiyar. Shi cibiyar malamai sun ce shi baya cikin al'aurar, sun ce ita gwiwar ba ta cikin al'auran, amma abin da ya sama da gwiwar, kaga cinya ta shiga ciki. Abin da ya ƙasa da cibiyar, kaga cikin mutum, maransa duk ya shiga ciki. An fahimta? Wannan shine abin da jumhurin malamai suke kai. Sannan kuma malamai sun yi wato sun kafa hujja ne da dalilai na Alƙur'ani, faɗin Allah ta'ala, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Da cewa khudhu zinatakum inda kulli masjid, malaman tafsiri sun fassara shi da cewa ku riƙe ku suturce kanku in kun zo sallah. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, ya hana kar mutum ya zo ya yi ɗawafi yana matsayin tsirara. Da wanda yasa aka ce wajibi ne suturce al'aura. Inda aka yi saɓani shine ina da ina ne dole a suturce. An fahimta? Abinda malamai mafi yawa suke kai shine cewa mace dukkanta al'aura ce banda fuskarta da tafukanta. Za mu zo mu ji ƙarin bayani akan batun fuska da tafuka in mun zo can gaba, hadisan da suke da alaƙa da mata. Amma dangane da namiji, sun yi ittifaki cewa daga ƙasa cibiyarsa zuwa saman gwiwoyinsa wajibi ne ya rufe wannan. Idan ya bar wani wuri a buɗe a haka ya sallah, sallarsa ba ta yi ba. Hadisi ne ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, wanda wannan hadisi Albani ya hassana shi a cikin Irwa'ul Ghalil, ha kuma al-Imamu Shu'aib al-Arnaut shi ma ya hassana shi a cikin tahqiqin da ya yi wa Musnad na Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, muru abna'akum bis salati li 7 sinin. Ku umarci ‘ya'yanku su riƙa yin sallah daga sun kai shekara 7. Wadribuhum alaiha li ashri sinin. Idan sun kai shekara 10 kuna iya dukansu idan ba su yi sallah ba. Wa farriqu bainahum fil madaji'. Kuma ku raba tsakaninsu in sun kai shekara 10 a wurin kwanciya, kan su rinka kwanciya a wuri ɗaya a cikin mayafi ɗaya. Wa idza ankaha ahadukum abdahu aw ajirahu fala yanzuranna ila shay'in min aurati. Idan ɗayanku ya aurar da bawansa ko ya aurar da mai aiki a gidansa ko kuma ya kai balaga, to kar ya kalli al'aurarsa. Fa inna ma asfala min surratihi ila rukbatihi min auratihi. Domin al'aurarsa shine daga ƙasa da cibiyarsa zuwa sama da gwiwoyinsa. Kaga hadisin ya tabbatar da cewa daga ƙasa da cibiya zuwa sama da gwiwoyi wannan al'aura ce. Ana fahimta? Sannan kuma an samu Wato hadisai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina surrati war rukbati aura, abin da ke tsakanin cibiya da gwiwa wannan al'aura ce. Wannan hadisi yana cikin sunan, kuma malamai sun ce hadisi ne hasan. To da waɗannan da ya sa malamai suka yi ittifaki cewa wajibi ne mutum ya rufe tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa idan ɗaya daga cikin sharuɗa ne na ingancin sallah. Idan mutum bai suturce wannan bai sallah, to sallarsa ba ta yi ba. Ina fata ana fahimta. Wannan hadisin kenan yana nuna da wannan hukuncin na malamai, duk wanda ya zo yin sallah, mafi ƙarancin abin da zai sa shine ya sa zane ko ya sa babbar riga ko ya sa wani abin da zai zama daga kan cibiyarsa ko tawul idan babba ne zuwa gurarsa ya zama yana rufe. Idan bai yi wannan ba, sallarsa ba ta yi ba. Kuna fahimta da kyau? Abin da zai iya sa mutum ya yi sallah a haka kuma sallar ta yi shine lalura ta rashi. Idan mutum bai da shi, tufafinsa sun ƙone ko an sace, kuma ya tashi zai yi sallah, to yana iya zama ya ɓuya ba a gan shi ba, sai ya sallarsa a iya damar da ya samu. Amma dai dole mutum ya ɗauki wani abu, ko da wato daddumar da zai yi sallah da ita ne, ko buzu ko bargo ko wani abu ya lulluɓe jikinsa, saboda ya zama ya sitirce wannan wurin da aka faɗa kafin ya yi sallah, sallar ta zama ta karɓu. Lalura kaɗai ke iya sawa idan babu mutum ya yi sallah kuma ta iya yiwuwa, ko a ce ciwo bai da lafiyar da zai iya sa sutura a jikinsa. An fahimta da kyau? Sannan wannan hadisin yana nuna idan wani ɓangare daga cikin wannan ya bayyana kuma da gangan, to sallar mutum ta ɓaci. Wannan ne ya sa za mu yi nasiha da jan hankali da yawa ga matasa waɗanda suke sa singileti ko ƙananan kaya, kuma mutum ya zo ya sa jeans a ƙasa ko wani wandon da zai zama idan ya sunkuya to bayansa shi kuma yana bayyana, ta yadda bayansa a daidai inda yake a setin ƙasar cibiyarsa ne. To idan wannan wurin ya bayyana ta yadda da kai sujada ko kai ruku'u ana gani, kuma kai sallah a haka da gangan, to bisa wannan magana ta jumhur sallah ka bata yi ba. Kuna fahimta? Don haka ba sallah da ƙananan kaya aka hana ba, a bar ƙananan kayan da za su janye har ya zama wani ɓangare na al'aurarka daga setin cibiyarka zuwa inda gwiwoyinka suke ya zama ya bayyana, kuma da gangan kai haka sallarka ba ta yi ba, kawai sai ka sake. Amma idan mutum ya yi haka da kuskure sai ya gyara, shi kenan babu komai. Ko mutum ya manta, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Sannan abu na gaba shine idan mutum ya zo yin sallah, to sai mutum ya tsaya ya kula da wani irin sutura ya sa. Saboda idan mutum ya sa riga ma ko riga da wando, amma ya zama na cewa yana da tsayi ko jallabiya amma transparent ne, wannan tsakanin cibiya da gwiwoyin ana hangensa ta haske, ta yadda zai zama shaffaf ne, ana hangowa al'aurarsa, shi ma sallarsa ba ta yi ba. Ba wai dole sai in ya buɗe ba, in dai ana iya ganin ciki, to shi ma wannan sutura ba sutura ba ce. Haka duk wanda zai sallah ya tsaya ya kula yaya kayansa yake. Idan ƙananan kaya ne, ka yi stocking, ka sa shi ta baya ta yadda idan ka yi ruku'u ba zai fita ba. In kuma ya fita janye sai ka riƙa gyarawa, wannan babu matsala. Amma matuƙar da gangan ka bari kawai ka sake kai sallar ka haka, to sai ka sake sallar. Duk wanda kuka gan shi yana sallah irin wannan, ku gaya masa cewa ya sake wannan sallar ko ya je ya canza kaya kafin ya zo ya sallar da za a karɓa. Ana fahimta da kyau? To wannan hadisin kuma guda biyun nan da ya zo ya ce cinya al'aura ce, wannan ana magana akan ba cikin sallah ba ne, muna magana akan sharuɗan sallah ko? To wannan duka idan a cikin sallah ne mutum ya bar cinyarsa a buɗe, sallarsa ta ɓaci. Kun fahimta? Wannan maganar da ake saɓani akan hadisin cinya al'aura ce ko ba al'aura ce ba, ana magana akan idan ba a sallah ba ne. Kuna fahimta da kyau?